Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mai kallo da sauraron mu, cikin yardar Allah yau ma ga wani tattaunawa inda muka yi da wani bawan Allah wanda Allah ya azarta shi da kyakkyawar kujera. Za mu so mu ji sunanka da kuma irin wannan kujera da ka samu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Alhaji Idris Musa Gurgur. Ni na tashi a ƙaramar hukumar Ajingi a wannan gari da ake kira Gurgur. Kuma na tashi da farko na yi makaranta tun daga matakin firamare zuwa sakandare zuwa FCE. Wayannan duk mun tsinci kanmu a ciki akan neman ilimi. Kuma alhamdulillahi mun tashi da gwagwarmaya iri-iri daban-daban. Kasancewar ma mun tsinci kanmu a harka ta noma, wadda tun a matakin ƙaramin mataki na local government har Allah ya kai mu muka shiga mataki na jiha. Kuma Allah ya taimake mu muna da basira akan abin, duk da cewar dama mun gaji shi, to Allah ya sa muna da basira akan abin. Kasancewa tabbatar da ni akan wannan horo da aka samu na nema al'umma ci gaba da kuma makaranta da muke ɗora su a kai don akan wannan sana'a tamu ta noma ta sami inganci, ta sa akwai mai martaba sarkin hakimin Ajingi wadda ake kira Alhaji Wada Aliyu, tare da sahalewa sarkin noma na Gaya Emirate. Duba da yanayin wannan lokacin aka ga cancanta ta da yadda muke samarwa da manoma mafita, aka bani mukamin riƙon ita kanta ƙaramar hukumar Ajingi a shugabanci na sarautar noma. So alhamdulillah ba iya nan muka tsaya ba, akwai harka ta manoma wacce ake kiranta ta ƙungiyoyi da yawa wacce take ƙarƙashin umbrella ta AFAN chapter ta ma jihar Kano kuma da ta ƙasa baki ɗaya. Da ina daga cikin staff na cikin wayannan ƙungiya mai albarka, kasancewar mu an same mu da ilimin abun, kuma muna ba ƙungiyoyin mu taimako akan yadda muke kulawa da su manoman da suke faɗin tarayya ma, don ba ma iya Kano za mu ce ba. Don sometime ana ɗauka ta a lokacin marigayin Islam ana ta program har zuwa wancan gari Keffi da sauransu da sauransu, zuwa Abuja da sauransu, duk ana program da mu don a samu nasara ga wayarwa da manoma kai mu samu ci gaba. To alhamdulillah akan wannan lokaci da yanayi da ya zaki duba kullum dama sana'ar da kake in dai har kullum kana yi to za ka samu ci gaba. Kuma muka samu wata tagomashi ta musamman wacce aka ɗabbaka dama ta yanzu aka mayar da ni a matsayin sarkin noma na Gaya Emirate. To alhamdulillah muna miƙa godiyar mu ga Allah da ya ba mu ikon zuwa wannan lokaci da muke ciki, domin me? Domin ganin cancanta da kulawa ita ta sa aka ba mu wannan dama. Kuma muna roƙon Allah wannan nauyin da aka ɗaura mana akan mu, kamar yadda muka taso ba ake ta ganin ana samun performance ci gaban, to Allah ka riɓanya mana da dauriyar riƙon jama'a da kuma yadda za mu wayar da jama'ar da take ta ita masarauta ta Gaya da dukkan kowane lungu da saƙo ma na jihar Kano.
To menene tunaninka akan wannan kujera da aka baka, musamman ga ƙananan manoma da kuma manyan manoma? Me kake tunanin irin ci gaba da zaka iya kawo musu?
Alhamdulillah, a kulli yomin dai mu dama da kwanan da muke tashi da mu kwana mu tashi, ƙoƙarin mu me mu sama manoma hanyoyin da za su bi domin noman nan, in ba mu manta ba ma a tarihin baya shine yake riƙe da ƙasar. Kuma duk inda ka ga aka ce ƙasa tana zaune lafiya, to fa manoman ƙasar suna zaune lafiya. Kuma ko baya ma yanda nake gaya ma, kafin mu kai ga wannan mataki muna daidai ba da gudunmawa, baranta ne Allah da ikonsa ya kai mu ga wannan mataki.
Wai za mu so mu ji irin abubuwan da za a kawo na ci gaba tun da wuri dama kana cikin abubuwa.
Kwarai da gaske, a kamar yadda muke shirya da kai yanzu ɗan jarida, ai yanzu shirye-shirye ma muke na maganar noman shinkafa, wanda a wannan lokacin muke so a cikin wannan wata ko a cikin wannan kwanakin da muka shigo ciki muke da buƙatar za mu samar da iri ingantacce, za mu samar da taki, za mu samar da magunguna wanda suke korar cututtuka daga amfani da suke yake samun koma baya. Sannan kuma muna ƙara kira ga kamfanonuwa namu na gida da kar jikinsu ya sanyi kasancewar gwamnati ta shigo da wani abu. Gwamnati ba ta yi laifi ba, amma a polisin da gwamnati ya kamata ta tsaya ta duba shine a dawo a ɗaurewa manoman na gida gindi.
Domin me? Su ciyar da ƙasar gaba, kuma a samu zaman lafiya, a samu tsaro. Don duk da ake magana ƙara tsaro tsaro ɗin nan, ai babu ita take haifar da wannan matsalolin. A kulliyomin in jama'a tana da yadda za ta yi, za ka ga fitintunu sun yi yawa. To amma in Allah da alfarman manzon Allah, tun da mun ga gwamnati yanzu ta ɗan kallato abin, to za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da mu da gwamnati da su manoman, mu zo mu jajirce, mu samu wata hanya da za mu ɗora a kan manoma a ayyukan da ake da aka zamanantar da su yanzu su au kai don a samu riba akan harkar noma.
To, wani albishir za ka yi wa manoma na garin, manoma wanda kake shugabanta?
To, na farko ni albishir ɗin da nake so in wa manoma guda biyu ne. Ina musu albishir da Na Gaya Emirate.
Na Gaya.
Ina musu albishir kamar yadda aka zamanantar da harkar noma, kuma gwamnati ta yarda da shigowa da abubuwa na yadda za a zamanantar da harkar noman. Da idan kana noma, a misali kana hekta 10, to tun da aka shiga zamani kuma yanzu zaka iya daga hekta 1 abin da ya kai hekta 20, 30, duka zaka iya amfani da shi a wannan lokacin. Domin in kai haka, kaga da in kana amfani da hekta 10, yanzu ka koma 20 ko 30. To alhamdulillah, kaga tun daga nan ka bunƙasa wannan sana'ar taka. Kuma muna sake kira ga su ƙananan manoma da manya, komai yana tafe da zamani, zamani kuma ya haifo da ci gaba. To kiran da muke musu, akwai harkar gwamnatin tarayya wacce ta yi yanzu, akwai Bank of Agric, wanda duk zai samu benefit daga harkar gwamnati, to she ya haɗo da buɗe account da Bank of Agric ɗin nan. Ta wannan dalili muke da yaƙinin nauyin da yake kanmu, za mu yi ƙoƙari mu ga cewar an tallafi manoma lungu da saƙo, da ƙanana da manya.
Masha Allah.
In Allah yadda.
To, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu.
Masha Allah.
Ba da wani lokaci idan irin haka ya kasance, zaka karɓe mu hannu biyu kamar da ka karɓe mu yanzu.
Insha Allahu. Wannan a shirye muke. Mu a kulliyomin dama muna da buƙatar mu dinga zama da ku, a dinga wayarwa da kai jama'a. Don me? Saboda har yanzu akwai ɗan koma bayan ilimi a gurin mutanenmu. Za ka tsinci kamar abin da aka shigo da shi na zamanin nan, a yadda za ka shiga tsarin, to kaga mutanenmu wasu ba su da shi. Amma dai ina kira da kowane manomi, da Bafulatani da Bakano da kowane yare ma da yake harkar noma a yanzu, to lokaci ya zo da zai mori gwamnati. Moran nan da za ka yi mata shine, idan baka da BVN, ka tafi ka hiryar da BVN ɗinka, sannan ka yi amfani da waya ta zamani ta hannu. Akwai abin da ake kira email address, shi ma ka zama kana da shi. To in fact, idan ka ɗauko wannan ka zo ka shirye su, to in dai ka zo shugabancinmu na masarauta, to mu kuma muna maraba da wannan zuwa naka. Da wannan dama za mu samu mu ga cewar mun samo maka abin da za ka mora, kai mana addu'a, kai wa ƙasa albarka, kai sa ƙasa albarka, kuma kai wa shugabannin namu albarka. Kuma muna kira ga shi mai girma minista, wannan nauyi na musamman na 'yan Najeriya yana tare da shi. Ya kamata mai girma minista ya duba ya ga yanayin da manoma suka shiga a ciki a faɗin tarayya gaba ɗaya, wadda ba wai wani sabon abu bane akan harkar noma a Najeriya. Sabon abin shine abin da ya kamata mai girma minista ya kamata ya tsaya ya duba ya kula a matsayin duk wani manomi da yake Najeriya na ƙarƙashinsa. To yaya za a yi a samarwa manoma sassauƙan price akan harkar taki, harkar chemical wanda ya shafi man fetur? Domin wayannan su za ka yi amfani da su ka zuba su a harkar noma. In Allah ya ka samu mai sauƙi, to noman naka ko ka yi ka zo ka sai sauƙi, za ka ga akwai riba a ciki. So da wannan nake mana addu'a, nake mana fatan alheri. Wannan saƙon namu muna so don Allah a inganta shi, ya je duk inda zai je, don su ma wanda muke tare da su su fahimci ina aka sa a gaba a harkar manoma na Najeriya. Muna godiya, na gode sosai.